Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro daga nan Washington DC. An karrama ma'aikatan BBG na Muryar Amurka. Cikin wani an ka karrama da dama 'yan sashen Hausa na Muryar Amurka ne. Mun sa mun tattauna da dama tare da su, kuma ga abin da sun ci.
A lokacin nan dai ina ji a sashi na mu ne muka zo na farko, saboda ba taɓa samun mutane da yawa haka ba a cikin wannan sashi suka samu wannan karramawa haka. Saboda haka mun gode Allah ƙwarai da gaske.
Wato kasan wannan biki ne da aka jima ba a yi shi ba, kuma biki ne wanda ake yin shi domin ƙarfafa ma ma'aikata da suke ƙarƙashin wannan hukuma ta BBG, ba Muryar Amurka kawai ba, har da sauran kafofi kamar a ce Radio Free Europe, Radio Free Asia, Office of Cuba Broadcasting da sauransu. Wato wannan wani abu ne wanda yake ƙara ƙarfin gwiwa ga ma'aikaci domin ya ƙara hazaƙa. Wato kasancewa irin abubuwan da kake yi ba wai an watsar da su ba ne.
Da farin farko dai ina yi wa Allah godiya wanda ya kaddara na samu wannan kyauta, kuma wannan kyauta ba tawa bace ni kaɗai, saboda yanayin wannan aiki namu na aikin jarida aiki ne na taimakawa juna, na taimakekeniya kenan, na mu duka ne. Wannan babbar karramawa ce wadda ta mahi ƙarhin ba ma nan ba, har ma da gidan rediyo Amfani wanda shine tushen da na fara aikin jarida. Wannan su ma nasu ne, da tsohin abokan aiki kamar Shehu Yusuf Kura da su Ahmad Yarima, waɗanda na koyi abubuwa da yawa. Saboda haka karramawa ce ta mu duka, da waɗanda kenan da ma waɗanda ba sa na yanzu.